A jiya Lahadi ne aka ƙarƙare bikin ɗan gidan hamshaƙin attajirin nan na yankin Asiya, wato Mukesh Ambani. Taron bikin ya sami halartar manyan mutane da suka haɗa da tsoffin firaministocin Birtaniya biyu, da kuma manyan hamshaƙan 'yan kasuwa da fitattun taurarin shirya fina-finai na duniya da mawaƙa daban-daban. Biki ne na ɗan autan hamshaƙin attajiri Mukesh Ambani, wato Anant da amaryarsa Radhika Merchant, wanda aka ɗaura aurensu ranar Asabar a birnin Mumbai na ƙasar Indiya, bayan shafe watanni ana shagulgulan bikin na ango da amarya, waɗanda duka shekarunsu 29. An gudanar da taron ɗaurin auren ne a wani katafaren ɗakin taro mai cin mutum 16,000, inda ango da amarya suka zauna aka yi musu ajo gabanin hamshaƙan mutane daga sassa daban-daban na duniya. Gabanin haka a ranar Juma'a aka gudanar da wani gagarumin fati wanda fitattun mutane na duniya, ciki har da tauraron wasan damben nan na duniya John Cena da tsoffin firaministocin Birtaniya Tony Blair da kuma Boris Johnson. Shugaban Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya (FIFA) Gianni Infantino da fitaccen tauraron shirya fina-finan Indiya Shah Rukh Khan da shugaban kamfanin Samsung JY Lee na daga cikin ɗaruruwan mutanen da suka halarci bikin. A jiya Lahadi ne 14 ga watan Yuli aka ƙarƙare taron gagarumin bikin a wani taron liyafar cin abinci da maraice. Daga cikin tarukan shirye-shiryen shagulgulan bikin da aka gudanar a farkon wannan shekara har da wanda dangin Ambani suka yi a wani wurin bauta na addinin Hindu, inda aka gayyaci makaɗa da mawaƙa, ciki har da Rihanna da Justin Bieber. Manyan baƙin da suka halarci wannan taro har da mamallakin kamfanin Facebook Mark Zuckerberg da Ivanka Trump, 'yar gidan tsohon shugaban Amurka Donald Trump. A cikin watan Yuni ango da amarya suka shirya wani gagarumin fati a gaɓar teku a Faransa, wanda baƙi fiye da mutum 1,200 suka halarta, inda fitattun mawaƙa irin su Katy Perry da Backstreet Boys na Amurka da Andrea Bocelli na Italiya suka cashe. Wani ƙarin armashi a bikin sai da aka ɗauko shatar jirage don jigilar mahalarta bikin da suka zo wannan ɗaurin aure. Shugaban kamfanin jiragen sama na Club One Air Rajan Mehra ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa iyalan ma'auratan sun ɗauki shatar jirage domin jigilar baƙin da suka halarci bikin auren da aka gudanar a wannan mako. "Baƙi sun zo daga ko'ina a faɗin duniya, kuma kowane jirgi zai yi jigilar baƙi daga sassa daban-daban na ƙasar nan," inji shi. Mahaifin angon Mukesh mai shekaru 66 a duniya shi ne shugaban rukunin kamfanonin Reliance, kamfanin da ya yi zarra ta fuskar zuba jari tsakanin takwarorinsa a faɗin Indiya. Shi ne kuma mutum na 11 a jerin attajirai na duniya, inda ya mallaki kadarorin da suka kai darajar fiye da dala biliyan 123, kamar yadda mujallar Forbes ta nuna. Daga cikin fannonin da kamfaninsa ke zuba jari a ciki har da kashi 40 cikin ɗari na kasuwancin waya a Indiya da kuma gasar ƙwallon kirket ta Indiya. Gidansa, wanda bene ne mai hawa 27, na ɗaya daga cikin fitattun gine-gine a Mumbai, wanda aka ƙiyasta an kashe dala biliyan 1 wajen gina shi, inda fiye da mutum 600 ke aiki wajen kula da shi. An ce abin da aka biya Rihanna a cashiyar da ta yi ya kai dala miliyan 7, yayin da aka ce an biya Justin Bieber dala miliyan 10. Wani mutum da ba a bayyana sunansa ba wanda ke cikin jagororin kamfanin Reliance ya yi iƙirarin cewa bikin wata alama ce ta cewa Indiya ta kai wani matsayi a duniya. To amma wasu 'yan siyasar hamayya a ƙasar, Thomas Isaac, ya ce kuɗin da aka kashe almubazzaranci ne. "Mun yadda kuɗin halalinsu ne, to amma wannan almubazzarancin ka iya zama laifi ga ƙasarmu, musamman yadda talakawa ke fama da wahala," kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X.